Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirin mai suna Gidoga Mabuɗin Wahala, Allah tsare mu da wahala. A yau za mu taɓo wani labari dai wanda zai gangara ya faɗa babban birnin tarayya Abuja. Kafin haka dai, wannan shiri namu mai suna Gidoga Mabuɗin Wahala yana ba da labarin yadda ake damfarar mutane da abubuwa da dama, irin wanda za a ce nemo garin kiran kasko, kaushin gora, kaushin mangoro, kaushin waye-waye, za a maka kuɗi. Shine muke bayar ma jama'a kai akan yadda za ka iya ƙoƙari domin ka kauce ma 'yan damfara, damfara na zamani da kuma na nan na gargajiya, da na gargajiya da na zamani, sorry. To, abin da yake faruwa shine daga ciki idan muka gangara yanzu daga ciki za mu fara ɗan sirkawa mu kawo muku na zamani. Kamar kwanan nan, shekara ɗaya da ya wuce, wani damfaran da aka yi ma abokananmu mazauna wajaje da dama akan maganar samun aiki a garin Kotono, ƙasar Kotono, abin nan na Benin, ƙasar Benin, wadda ake kira da wannan abu da Kotono. An yi damfara da mutane wadda aka dinga karɓar naira 600,000 har miliyan 1, miliyan 2 akan za a sama musu aiki. Sun je sun ɓata lokacinsu, sun bar karatu su, wasu suna cikin jami'a ma suka bar karatun suka yanke suka tafi makaranta. An damfare su kuɗi mai kauri. Daga ciki akwai aboki na wanda ya kira ni ma wani rana a tsaka yake ce min dan Allah da Annabi in taimake shi, ina ina ne tura masa da 200,000, yana so ya cika wani kuɗi ne. To zallan dai duka mutumin da bai taɓa tambaya na aron kuɗi ba. Mu je zuwa, za mu shiga wannan labari. Wannan labari ya faru ne a birnin Abuja. Akwai wani mutum, wani gari mai suna Garaku, Lafiyar jihar Nasarawa. Tsakanin ta da a cikin Abuja ana biyan jaka ɗaya wancan lokaci naira 200 za ka kai har cikin Abuja. Shi wannan mai suna Dogo, Dogo malamin zaure ne, sannan kuma yana harkan almajiranci hakan nan, sannan yana ɗan bokanci da waye-waye, irin komi zo ɗin nan ne dai wanda dai Buhari ya dafe shi ne kawai, duk abin da ya samu zai yi. To, yana da wata gona a bakin hanya. Masu kuɗi na cikin Abuja mafi yawa sun saye filaye gaba ɗaya. Ka san tun daga cikin Abuja har ka dangana da cikin Nasarawa, kai har da cikin garin abu na Lafiya, ai wannan Akwanga, duk sun saye filayen gaba ɗaya. Sai su sayi filinka naka ne, za su ce maka su saye fili su gama komai su baka akan cewa ka ci gaba da noma, in ma me za ka yi da shi ka dinga musu lura da gurin har illa masha Allah, tun da su sun samu kuɗi na banza na siyasa. Suna saye wannan guri, suka zo suka taɓa gurin Dogo. Dogo ya ce ba zai sayar da gurinsa ba. Suka yi, suka yi, suka yi ta yin kuɗi mai yawa, Dogo ya ce ba zai sayar ba. To ashe mai son kayanka ya fi ka dabara. Sai suka je suka haɗa baki da wani, suka bullo da wani tsoho ya fito wai ya ce gurin gonan nashi ne. Sannan a kira sunan wani alhaji a ce an sayar ma alhaji. Wani rana yana zaune kawai sai ga an zo an kama wannan guri, an sa tsakiyan gonan, kusan an ɗauki kusan 75%, ba an bar masa kashi 25% ne kawai na gonan, ana saka iyaka. Ya taso ya ce menene? Sai ɗan koren alhaji ya ce ai alhaji ne, an sayar ma alhaji ne, muka zo muna fidda iyaka za mu gyare gyare nan ɗin ma inda kake magana sauran naka ma ai an sayar masa. Ya ce waye ya sayar masa? Sai suka ce nuna wani tsoho hakan nan. Ashe abun dama wayarin ne kawai saboda su abun nan nashi. Da ya tada hayaniya yake cewa bai a isa a bayar ba, suka ce to maganin shege sai dan banza. Shi wannan alhajin kawai da ke dama suna da lauyoyi a wadace, sai suka doka shi a kotu. Wata babban kotu kuma wanda bai ma kamata a ce an kai kes ɗin gona ko kuma kes ɗin talaka kai shi gurin ba. Tun da Dogo ya je ya ga yanda kafin ya samu ya shiga kotun kaɗai yadda jami'an tsaro da lauyoyi gayya guda, aƙalla lauyoyin wancan mutumin sun kai wajen kusan 16, shi ko bai da lauya ko ɗaya. An tambaye shi na lauyan, sai ya ce shi ne lauyan kansa. Aka karanto masa kes ce ana ƙaranka kan cewa wani ya sai maguri ma alhaji, ka zo ka ce naka ne, ka yi ƙarya. Kafin ya sake yin magana ɗaya na biyu aka ce a kai shi remand, a kai shi sati ɗaya tukunna a prison kafin na dawo a ci gaba da magana. Sai ya ce a tsaya, ina ce akan gurin nan ne. To kuskuren da ya na maganganu ma da ya yi ya haƙura. A yi haƙuri zai bar musu guje. Kaza kaza kaza, shi dai sauran gurin da yake roƙo a bar masa wannan guri. A ganin shege ya ce sai ɗan banza. Rijista na kotun ya ji banza ya ce a haka ne, ce a to in haka ne ba sai an kai ka remand ba, a zauna a yi magana. Aka yi magana aka daidaita. Sai suka taso suka taho tare da rijistara na kotu. Rijistara na kotu suna tafiya da shi, bayan sun sauka a mota, dama sun riga sun gama shiryawa ne domin a ce sun damfare shi. Sai ya ce masa, haba ranka ya daɗe, me yasa kai ba za ka sayi mota mai tsada ba wanda za ka dinga hawa? Yake faɗa ma rijista na kotu. Rijista na kotu ya ce, kamar yaya ne kake magana haka? Ya ce, na ga yanzu mutane da dama suna hawan motoci masu tsada, wani ka samu miliyan 100, miliyan 200, har miliyan 300.
Kai kuma ka zo kana hawan wannan wanda bata wuci miliyan 6 ba. Haba, in ni ne da nake da kafa kamar naka nan, ai sai in dogara sai in tashi. Sai yake ce masa, a'a, ai ba wai haka bane. Abun da yake faruwa shine kowa yana yin abu da dai karfinsa ne. Sai yake ce, ah, to ai su manyan ma ba wai wani abun da suke gadara da shi ba, dabaru ne kawai irin na wasu hikimomi. Ko kai ma idan kana bukata wannan zan iya taimakon ka a ce kai yanzu haka ma magana da muke da kai za mu je wajen wani abun nan ne. Yanzu haka akwai wani mutumin abun nan Katsina ya zo ma, yanzu haka an masa aiki ma, zai tafi da mahaukacin kuɗi ma. Dama muna tunanin da wani mota za mu je, ko za ka taimake ni ne mu je mu aiki da kai? Ya ce, to kamar ya? Ya ce, ka je mana, in ya so ka gani idon kan Allah sa da rabonka ba shikenan ba. Ya ce to shikenan. Ya suka kama hanya suka je wajen boka ko malam. Boka ya gama shirya kayan iskancinsa. Da suka zo suka same shi, suka tashi suka kama hanya suka tafi. Sai yake ce, wannan shine za aka masa aiki, ga motar da zamu je jejin mu ɗauki abu. Ya ce an gama aiki yanzu kan, sai dai ku je kawai ku ɗauko kayan ku. Suna tafiya suka tafi bakin kogi. Suna zuwa bakin kogi kawai sai suka samu wasu jaka, aka jazi kawai sai dubu dubu taro guda, ba kuɗin wasa ba, ya cika irin manyan Ghana Must Go na kece renin nan. Sai suka ɗauki wannan suka ajiye. Suka sake jan zi, sai ga dalan Amerika, shi ma ya cika Ghana Must Go, shi ma suka ɗauka suka ajiye. A rijistan kotu ba sai jikinsa ya fara ɓari ba. Suka ce, to wannan ya shiga insha Allah, gabi ya samu don ubansa. Sai suka take tashi suka sake samun wannan abun nan dai, suka ja, sai suka buɗe euro, kuɗin Germany. Sai suka ce, a euro kan ba masu. Sai wanda ya ce, ai akwai gurin canza su. Ya ce, a mun ya damu muke so. Sai jefar da shi hakan nan. Sai suka wuce suka ɗauko suka saka ma Ghana Must Go. Suna sakawa Ghana Must Go suka hau kan kwalta bi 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 bi, suna zuwa don su gwada ma kawai ba damuwansu bane. Suna zuwa bakin kan kwalta da suka hau sai suka ce, a ina zaka tare mota ka tafi? Sai yake cewa nan ma zai yi. Sai yake, to shikenan, ba damuwa. Sai suka saukar da shi, suka saukar masa da Ghana Must Go guda biyu zuwa uku, guda uku, wannan na dubu dubu, wannan na dala, abu na dubu dubu guda biyu, na dala kuma guda ɗaya. Kawai sai rijista ce, yanzu ina zai koma? Ce banda zai koma garin su, yanzu zai koma abin da din zai koma Katsina ne yanzu haka. Ya zo gurin malamin nan ne wallahi jiya aka dan yi abubuwa, shikenan sai aka samu lokaci aka masa aiki, kafin nan sai ya haɗa ya tafi. Ya ce, kai, to amma wannan idan ni ma yanzu ina so zai mun wannan aiki? Ya ce, abu mai sauki ai, shi malam dama ya zo garin nan ne saboda taimakon jama'a irin ku ai. Ya ce, to ka gwada sa suna na mana ko Allah zai sa min. Ya ce, kai, ai ba wani abu mai wahala bane, mu je kawai ka mu masa magana dare. Ya ce, a'a, ka je ka fara shigar masa da magana. Ya ce, mu je mana tare. Suka samu malam suka gaisa da shi. Gashi gashi, ya ce wannan, ya ce za ka yi sharhan da zan yi kasa saboda yanayin mutane dole in yi sharha ba. Ya ce wannan abokina ne wallahi, malamin makaranta ne. Ce karka yadda ka ce kai ma'aikacin kotu ne saboda yanayin maluman mu nan shegu ne. Ya ce to shi kenan, wannan malamin makaranta ne wallahi, yana ƙoƙari yana kula da yaran mu, su suke kaza suke kaza, amma ka san yanayin rayuwa. Amma Allah ya taimake shi dai ya dan samu dan kafa dai, yana dan harkan kasuwa kuma yana kaza yana kaza. To shine muke so a ya ce ya roƙe ni akan cewa ya sha neme nemen harkan asiri bai dace ba, amma yana so a taimake shi a yi masa wannan abu. Sai ya ce, to ka san yanayin abubuwan namu yanzu dai zai yi haƙuri, idan Allah ya sa muka samu aikin wani sai mu haɗa kayan aiki, shi ma idan siyo kayan aikin sai ya haɗa a yi aiki. Ka san yanayin tsadan kayan aikin mu nan, ba hali a can da aiki domin sa. Wuf, shi wancan sai rijistar kotu ya ce, tsadan kayan aiki kuma ranka daɗe, kamar me ake bukata? Ya ce, a'a, abubuwan ne gaba ɗaya, duk abin da za a ɗaga su a ce harkan kuɗi ne yanzu nan, ka san na da wahalan sha'ani. Amma kaga idan har Allah ya sa muka samu wani aikin to sai mu yi wannan. Ya ce, a'a, wallahi tallahi ka dai faɗa min. Sai ya ce, a'a, ba wai wasu ni kan bani da damuwa, ranka daɗe, nawa za a baka? Ya ce, ba magana ni abin da za a bani bane, iya abin da nake bukata in dai har za a samu kayan aiki ba ni da damuwa, iya kayan aiki ne. Ya ce, kamar me wani kayan aiki? Shikenan sai ya ce, ga wancan ku samu shi, wannan shine yawanci ya dudduba mana kayan aikin da yake akwai. Sai ya ɗaga turaren ne duba wannan, ya ce kaza kan akwai shi, kaza akwai shi, amma akwai bukuru kafi asalin original bugun Indiya ba mu da shi. Sannan kuma ka san yanzu ba mu da raƙumi ko ɗaya a ƙasa, don saboda yau muka yanka ƙarshe na ƙarshen ma yanzu haka ba hali mu samu wani space da za mu sake, ba mu da wani wanda za a yanka. Sai ce, amma ya kai nawa ne? Ce to bari a kira abun nan dai.
Lawwali mu je. Sai suka ɗaga waya, sai suka kira Lawwali. Dama wani shege ne yana zaune ma wataƙila bayan su. Hello, ya gajiya, ya lamura, aiki, ya harkoki? Suka gaisa. Ya ce amale kan na raƙumi yanzu kamar wanda ya kai shekara 4 zuwa 5 za a same shi kamar nawa ne? Ya ce to, za a iya samun na 500,000 zuwa 700. Ya danganci dai yawan siffan da kake buƙata da shi ne. Amma duk yadda kuka yi dai ni kan ba wani damuwa. Sai ya ce to, ana buƙatan guda huɗu. Aka buga lissafi. Dubu, ya ce to a sayi na 600,000 shida dai shi. Sai aka buga lissafi, 2,400,000. A nan take ya ce to, yanzu duk ran da Allah ya sa ka shirya sai ka dawo. A'a, ya ce haba, abu mai sauƙi. Ai a yau ma ba don dare ya ba zan je in dawo. Ya ce a komai a hankali ake bi, mu da ka gan mu nan ba mu ganin gaggawa, ko shekara ne baɗi kama haka ne, mu ba mu da matsala. Zan baka namba na, ko a ina nake sai ka kira ni. Ya ce a to, wannan a lokaci guda zan yi jin duk abin da zan yi, zan je in dawo. Ya ce a kai kan ba damuwa. Shikenan, sai ya kaɗa motarsa sai ya tafi. Da ya tafi, na ya Allah, na ya Allah, ya je bubbuga, lokaci guda washe gari asuban farko sai gashi ya dawo. Ya zo ta da dogo, dogo fa abu rijistar a kotu fa ya shiga. Dogo ya ɗauko shi ya kawo shi wajen malami. Malamin ƙarya ya ce to, aka ba da kuɗi. Ya ce to, ai ni ba halin karɓi kuɗin ku, sai dai ku je gurin abun nan banki ku saka kuɗi, lokacin da ke babu irin yawan POS kamar yanzu. Haka suka tashi suka je banki, wancan ɗin ya ba da account number, aka saka masa kuɗi. Ya ce to, saura turare. Turare kuma wani kala ne? Ya ce bukurul kafi bugun Indiya mai ɗauke da gwaigwai, mai hoton gwaigwai ɗin nan. Ya ce to shi kenan. Sai ma akwai wani editan ɗan iska, suka kira shi. Nan take ya ce musu akwai na kaza, akwai na kaza a ciki dai. Ya ce musu har na 1,200,000 akwai, amma kalan wanda kuke so. Sai ya ce musu yi tsaka tsakiya da na 800,000. Wannan ya sake fa ya koma gida ya sake shiryawa ya kawo 800,000 ta haɗu. Gangan gangan. An samu miliyan 3 da something. Ya ce to shikenan. Saura saniya da baƙin bunsuru da baru da bingin baru da kuma abun nan kaza. Ya ce to shikenan, ba damuwa. Wannan kabu mai sauƙi, a Najeriya za a same su. Ya fita ya je fa ba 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 aka haɗo abin da ya samu, bingin baru ne ya gagare shi. Aka ce to akwai wani wanda za a samu a gunsa ya tura 200,000. Wani ya ba da account number, aka tura masa 200,000. Can aka ce komi ya haɗu, shikenan. Sai gobe ka zo karɓi aikinka. Ya ce a zan kwana ma a nan, ba wani damuwa. Ya ce to shikenan. Suka samu ɗaki suka faka gabi, suka ci gaba da baccinsu. Gari na wayewa sai suka haɗa siddabarunsu, suka buga wasu takardun boji, rabi daga nan da nan sa abin da ya sama ya juya inda hoton mutane guda biyu yake ya zama kuɗi, daga nan zuwa na abin da ya ƙasa kuma na takarda. Suka yi cikin Ghana Must Go uku, suka je suka faka shi a jeji. Da ke dama in sun yi damfari wannan ba da shi da sun aje kayan aiki na damfara ne zalla, dama wanda in ka gani hankalin ka zai tashi. Suka ɗauke shi, ya ɗauke su a mota, suka tafi wani dajin da shi, dajin da ranar suka je suka ɗauko kuɗin wancan ne. Suka je suka jazi kawai ga kuɗi, amma kuɗi rabi ne kuɗi, rabi ko ba kuɗi ba ne. Kai, wannan yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, me ya faru ne haka? Suka kira malam su faɗa mishi cewa su ɗauko ne ko kar su ɗauko. Malam aka ce to yanzu a bar ɗaya, a bar sauran, ɗaya ya koma da mota. Ɗaya ya koma da mota ya samu malam. Malam ya ce a ba damuwa, a bar kaya a gurin su, aljanu su suka kawo kuma su za su gyara abin, a zo a sayi abubuwan da za a gyara shi. Ya zo maza maza ya sake nemo kuɗi. A nan take aka samu ₦300,000, aka sayi kayan gyaran aiki, aka sayi turare, aka ƙara. Ya ce wallahi kayan aiki ne ya gaza wallahi, kuma kaga rashin bingin barun nan shi ya samar mana da matsala. Amma wani ya sami abin bingin barun da ba mu samu asali mai kyawu ba ne, wallahi gashin ba su yi nyara nyara kamar yadda ake buƙata ba ne. Yake to shikenan. Ya ba da 300,000 da wani abu, aka nemo bingin baru da kuma turare, aka haɗa kayan aiki, aka ci gaba da gyara. Wannan ya ce to ai ma abu ya zo gidan sauƙi, ai abin da za a yi shine mun yi magana da shi abun nan ɗin da Barushu, shi wannan babban rauhanin da yake harka da shi na harkan kuɗi. Shi da Barushu ya ce zai zo ku yi magana face to face saboda ka faɗa masa wasu abubuwa na haka zai maka sanin tambayoyi. Amma tsakani da Allah zaka iya sauraron aljani? Ka san yanayin rauhanai ko aljanu suna fitowa ne a siffa mai ban tsoro. Ya ce ha, ni kuma kana ganin yaƙin wasai ma da ni aka yi, Kana ganin cewa lokacin muna Jos an yi, ya kama ba da labari na alfahari da na jaruntan. Sai ce to abubuwa ne, duk abin da baka saba ba, ba wai yaƙi ba, soja ma yana iya gudu in guri ya guri, amma ba wai maganan ka saba ko baka saba ba, tunda baka taɓa yin harkar da aljanu ba. To in ko da wani ya ce a'a, wallahi ka kira shi ko da fat fat ya zo. Suka ce to shikenan, wannan gabin ya samu. Can ya ce to ka san fa abin nan ɗinka da aljani, aljani shi zai zaɓa ma kansa siffan da zai zo, ba kai zaka zaɓa masa siffa ba. Ya ce wallahi ba damuwa, ko ya ne ya kira shi. Aka sake aka nemo turare aka barbaɗa. Alƙur'an kana kilomita 2 zaka ji ƙanshin turaren wannan gida. Tsabon turare an fesa, an sa na hayaki, an saka waye, an saka waye. Can wannan na daba ya dabara ya ilu, ya dabara ya ilu, ya bar dishu, ya kan kushu, ya barnamazu, ya ana ta yi wannan, kowa na nashi karatun. Can ma malam ya ce wallahi da suka fara ganin wani kalan gama sheka, girman gama shekan ya kai tayan tractor na baya, babban tayan tractor nan. Tun daga ƙofar gida yana fitowa, yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa, har ya doshi ɗakin baya kuma bai yanke ba, tsaban tsawonsa. Da ya doshi ɗakin sai ya fara buɗe baki hakan nan. Ya ce gama shekan nan in aka dunkula mu dukkanmu da muke ciki, mu biyar ne, in an dunkula mu aka ɗaure mishi, wallahi saku ɗaya za a samu a bakin shi. Malam rigistara na kotu ba sai haka kacau zai fita, wannan na riƙe shi na subhanallahi, kar ka ɓata mana aiki, kar ka ɓata mana aiki. Haba, da ya fisge kawai sai ya waje a ɗaki, na fitan waje kawai sai ya haura kan katanga sai ya dira dire. Haba, sai suka bi shi da gudu. Haba, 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 yaya za ka ɓata mana aiki? Shi asalin ɗan kore ɗayan kawai, shi ma'aikacin ka sai kama kuka. Yaya za ka ɓata mana aiki? Mun kira aljani nan mun kunyata shi, mun masa kaza kaza, ya taro ya zo da yaran gidansa. Ya ce don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Ya ce to yanzu maza maza a nemi saniya a yanka, in ba haka ba rana ta faɗi za ka mutu, saboda ransu ya ɓaci. Ya ce ba damuwa, ba damuwa. A lokacin ya ɗauki waya ya kira matan shi, ya ce maza maza na cikin wani yanayi, su nemi 300,000 su turo masa. Suka turo masa da 300,000, aka ba ma mutane suka sayi saniya, aka yanka shi a gaban shi kan aka sayar mahauta. To a nan zan taƙaita saboda kar bidiyon ya tsawo sosai, amma za ku ji yaya suka shirya masa abun. Shin wannan kuɗin a ina suka samu? Shin wannan takardun suka nuna ya suka yi suka shirya shi? To a taƙaice dai ɗan ƙauye ya cuci ɗan birni. Abin da nake son ida muku a cikin wani abu, shi yasa damfara ba wai wayewa ne ko wani abu, tsakaninka da mai damfara sai dai addu'a. Gidoga mabuɗin wahala, Allah tsare mu da wahala. Duk inda ka ga arha akwai hatsari a ciki. Duk inda ka ga arha ka yi hankali, akwai hatsari a ciki. Risky. Thank watch. Thank you very much.